Fa inna Allah aduwwul lil kafirin, to lalle Allah yana kin kafirai. Wato abin da ayar cikin nawa, duk makiyin mala'ika Jibril kafiri ne, to ko Allah na kin sa. Duk makiyin Mika'il kafiri ne, Allah kuma na kin sa. Haka duk makiyin littattafan Allah ko manzannin Allah, dukkan su waɗannan sun zanto ba mummune ba, kafirai kenan, Allah ko na kin su. Shine abin da ayar take nunawa. Kaga mala'ika Jibril da Mika'il sun shiga cikin jerin wa mala'ikatihi, amma sai aka sake cewa wa Jibril wa Mikala, wato takhsis ba'da ta'mim kenan. Hada min bab zikr al-khas ba'da al-'am lil-ihtimam bihi. Akan ambaci abu cikin taro sannan a ware shi shi kadai dan a bashi wani mazidu inaya wa ahammiya, a nuna ƙarin muhimmanci da yake da shi. Mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il suna da ƙarin muhimmanci akan sauran mala'ika, to sai aka ambace su cikin taro kuma aka ware su daban. Sai Allah ya ce:
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Ubangiji ta'ala ke cewa wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat, hakika mun su warware wannan alƙawalin, su keta alfarmar alƙawalin, haka za su zama. Bal aktharuhum la yu'minun, bari da yawan su ba su da imani, dan haka ba sa kimanta kowane alƙawali da za su yi ko tsakaninsu da annabi ko tsakaninsu da dukkan wani mutum. Walamma ja'ahum rasulun min indillah, yayin da wani manzo ya zo musu na musamman daga wajen Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, musaddiqan lima ma'ahum, wanda yake gaskata abin da ke tare da su na littafin at-taura da Linjila. Nabaza fariqun min allazina utul kitaba kitab Allah, sai wata tawaga cikin waɗanda aka bai littafin suka watsar da littafin Allah wara'a zuhurihim, a bayan bayan su, ka annahum la ya'lamun, kai ka ce ma ba su da masanin littafin Allah suka watsar. Jefar da littafin Allah ba yana nufin sun ɗauke shi sun yi wurgi ba ne da shi, a'a, sun ba shi muhimmanci, gashi a riƙe, kila an sa shi cikin kwaba, kila an sa shi cikin glass, an yi masa kawa, amma ba aiki da abin da ke ciki. Shine jefar da littafin Allah. Kar wani ya ɗauka jefar da alqur'ani na mutum ya ɗauke shi zai jefa cikin dustbin ko ya jefar da shi a juji ko wurin zubar da shara, ba wannan yake nufi ba. Wannan shine mafi muni kenan. Amma ga qur'anin mutum yana ado da shi, muna rubuta ayoyin a falon mu mu gani kawai dan mai ado da ayoyin, waɗansu ma a rubuta da ruwan zinariya, waɗansu da ruwan gold, waɗansu haka za su zama. Bal aktharuhum la yu'minun, bari da yawan su ba su da imani, dan haka ba sa kimanta kowane alƙawari da za su yi ko tsakaninsu da annabi ko tsakaninsu da dukkan wani mutum. Walamma ja'ahum rasulun min indillah, yayin da wani manzo ya zo musu na musamman daga wajen Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, musaddiqan lima ma'ahum, wanda yake gaskata abin da ke tare da su na littafin at-taura da Linjila. Nabaza fariqun min allazina utul kitaba kitab Allah, sai wata tawaga cikin waɗanda aka bai littafin suka watsar da littafin Allah wara'a zuhurihim, a bayan bayan su, ka annahum la ya'lamun, kai ka ce ma ba su da masanin littafin Allah suka watsar. Jefar da littafin Allah ba yana nufin sun ɗauke shi sun yi wurgi ba ne da shi, a'a, sun ba shi muhimmanci, gashi a riƙe, kila an sa shi cikin kwaba, kila an sa shi cikin glass, an yi masa kawa, amma ba aiki da abin da ke ciki. Shine jefar da littafin Allah. Kar wani ya ɗauka jefar da alqur'ani na mutum ya ɗauke shi zai jefa cikin dustbin ko ya jefar da shi a juji ko wurin zubar da shara, ba wannan yake nufi ba. Wannan shine mafi muni kenan. Amma ga qur'anin mutum yana ado da shi, muna rubuta ayoyin a falon mu mu gani kawai dan mai ado da ayoyin, waɗansu ma a rubuta da ruwan zinariya, waɗansu da ruwan gold, waɗansu a rubuta da menene, amma ba ma aiki da su. Kawai mun mai da su abin yin ado. Mutum ya rubuta ayatul kursi yana ado da ita, ya rubuta kula'uzai yana ado da su a ɗakinsa kawai dan ado, da fenti mai kyau, ya nemi wani gwanin rubutu ya biya shi kuɗi mai yawa kawai dan ya ado da kulhu wallahu a ɗakinsa, ba tare da ya kudurce hakikanin ma'anarta da ke nuna ikhlasi da kadaita Allah wajen ibada a cikin zuciyarsa. Ya zama shirme kenan. Na maza fariqu min alladhina utul kitaba kitab Allah wara'a zuhurihim ka'annahum la, ya zanto an jefar da littafin Allah kenan, kamar ma mutane ba su san littafin Allah ba ne ba.
Talatin.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Wattaba'u sai suka rinka bin ma tatlu shayatin, abin da shaytanu ke karanta musu, ai ma tuhaddisu bihi shayatin wa ma tukhbiru bihi shayatin, abin da shaytanu ke labarta musu ala mulki Sulaiman, bisa ga mulkin Annabi Sulaiman, na labarin mulkin Annabi Sulaiman. Ma'ana Yahudu bayan sun jefar da littafin Allah bayan su sai suka ga abin da shaytanu suke karanta musu. Abinda ake nufi da shaytanu ne shayatinul insi kenan, shaytanun mutane su ne muggan malaman su wanda suka koye musu gaskiya, suke faɗa musu tatsuniyoyi game da mulkin Annabi Sulaiman alaihi salam. Ruwayoyi sun zo daban-daban a cikin littattafan tafsiri da waɗansu littattafai da suke da alaƙa da riwaya ta fuskar tafsiri, kamar na Ibn Abi littafin Ibn Abi Hatim, kamar a cikin Hakim na An-Nisaburi, kamar Al-Wahidi fi asbabun nuzul ɗinsa, kamar da sauran littattafai dai waɗanda suka yi ta ruwaya daga Abdullahi dan Abbas da wani su. Ruwaya wadda take da sanadi ingantacce cewa daga cikin malaman Yahudawa a lokacin Annabi Sulaiman an sami shaharan masu tsafi, an samu shaharan masu tsafi waɗanda suka ninka rubuta littattafai na tsafi da koyar da tsibbu da saddabaru. An fahimta ko? Dan suna ta'amuli da aljanu. A wancan lokaci sai Annabi Sulaiman ya har hada su gaba ɗaya, yasa aka ƙwace, tunda gwamnati na hannun masu tauhidi, ya ƙwace dukkan irin wannan littattafai na tsafi da littattafai na tsibbu da littattafai na saddabar da menene, aka tattara su gaba ɗaya, sai sa a ƙarƙashin wani gadonsa sai ya koyi su, aka hana dukkan mutane yin wannan. To bayan shuɗewarsa, bayan shuɗewar zamaninsa, waɗansu suka zo, waɗansu suka zo bayansa, to sai ɗan ya je wajen malaman wancan lokaci na Yahudawa ya raɗa musu cewa shin kun san da abin da Sulaiman ya mallaki duniya da shi, ya mallaki mutane, ya mallaki aljanu, ya mallaki tsuntsaye da shi? Suka ce mu sani ba, sai ku zo mu je in nuna muku. Sai dai inda aka tattara waɗannan littattafai aka sa a cikin wani akwatin ƙarfe aka binne cikin ƙasa, ya tono musu, ya fito musu da shi. Yace duk abin da kuka ga Annabi Sulaiman ya mallaki mutane da shi da wannan lakanin ne. To shi da aka yi tarabawa hatimin Annabi Sulaiman, wane ne, wane ne, wa kasi ana kusa da yin zaɓe, duk ɗan siyasa suna so a ba su hatimin Annabi Sulaiman ko hatimin Annabi, wanda yake neman mata kuma ce a ba su hatimin Annabi Yusuf saboda farin jini. Qattana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi. Wasu mai da an kalle shi a yanke hannu ana kallon shi. Wato yan tsubu sun iya yaudarar mutane, sai su kawo irin wannan karere. To wannan abin sai malaman Yahuda suka riƙa yadawa, ai Annabi Sulaiman ba annabi ba ne ba, ai mai tsafi ne, ai da saddabaru, ai da laƙani ya mallaki mutane. Shine Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin, sai Yahudawa suka rinka bin abin da shaytanu suke karanta musu, wato abin da malaman su muggan malamai suke karantar da su ala mulki Sulaiman, bisa ga mulkin Annabi Sulaiman, cewa wai ba annabi ba ne ba, ai da laƙani ya mallaki mutane ba da wahayi ba. Sai Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirta ba, walakin shayatin kafaru, muggan malamai din da suka koyi gaskiya su ne suka kafirta. Yu'allimuna an-nasa sihra, su suka koyar da mutane sihiri da tsafi da laƙani da rufa ido.
Ina fatan kun fahimta. Ka koyar da tsafi ya nuna kafirci kenan. Annabi Sulaiman bai wannan ba. Da Allah ya ce walakin shayatin kafaru, sai ce me? Yu'allimuna an-nasa sihra. Sai wannan nuna tsafi ko sihiri kafirci ne, mai koyar da shi kuma zai kafirta kenan. Walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Wa ma unzila 'ala al-malakaini bi Babil Harut wa Marut. Ko babu wani abin da aka saukar akan waɗansu mala'iku biyu masu suna Haruta da kuma Maruta. Wa ma yu'allimani min ahadin, ba wani abin da suka koyawa wani mutum na sihiri ko tsafi, hatta ya kula, ballantana ma su ce da shi inna ma nahnu fitnatun fala takfur, mu ɗin nan fitina ne, da haka kada ka kafurta. Ina fata an fahimta. Wato haka bata faru ba ne idan mun ɗauki ma a matsayin nafiya ce. Wa ma unzila ala malakaini bi Babila wa ma yu'allimani, ba a saukar da wani abu ba kan waɗansu mala'iku da ke garin Babila da ake kira Harut wa Marut. A wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyi masu matuƙar rikitarwa wajen tafsiri. Idan mutum ya duba tafsirin Ibn Kasir, ya duba tafsirin Qurtubi, ya duba tafsirin Ibn Jarir Tabari, ya duba tafsirin Fathul Qadir na Imam Shawkani, ya duba Fakhruddin Razi, ya duba tafsirin tafsiri da yawa, zai maganganun za su roƙarwa da mutum ƙwaƙwalwa har ya rasa rariya da zai tace su. Domin akwai ruwayoyi da ake jinginawa zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Umar. Sahabban nan guda uku akwai ruwayoyi da ake jinginawa zuwa gare su wanda ke nuna cewa a Haruta wa Maruta mala'iku ne guda biyu, waɗanda lokacin da Allah zai sanya annabi Adam ya zanto halifa a ban kasa suka yi inkari cewa ya Ubangiji, mu ne muka faɗa, Adam me zaka sa wanda zai zo ya sako? Sai Ubangiji ta'ala ya ce da su, to ai su din ma na sa sha'awa ne a jikinsu, don haka suka yi sako. Ko ku mala'iku abin da ya sa ku yi sako ba, na zare sha'awa ta tare da ku, inda zan sanya sha'awa a jikin ku yadda na sa a jikin dan adam sai kun yi. Sai suka ce ba za su yi ba. Sai Ubangiji ta'ala ya sauko da su kasa, sai ya kimsa musu sha'awa irin ta dan adam. Farko abin da suka fara cin karo da shi, wata mace ta yaudare su, suka nemi su yi fasikanci da ita, ta ki. Sai ta ce sai sun yi bautar gunki, sai sun yi kisan kai, ko kuma sai sun sha giya, sai sun yi kisan kai, sannan sai ta su yi fasikanci da suka ce su ba za su yi ba. Da ƙarshe dai suka matsa akan cewa sai sun yi fasikanci da ita, sai ta ce, sai suka je suka yi shawara, suka ce to dai abin da yafi mu duba mu ga da kisan kai da bautar gunki da shan giya wanne yafi sauƙi? Sai suka ce to ai shan giya ne yafi sauƙi. Wai sai suka sha giya. Da suka sha giya bayan sun bugu sai suka yi kisan kai, sai kuma suka bauta gunki, sai kuma suka zo ita kuma dan suka yi fasikanci da ita. To waɗannan mala'iku guda biyu an sanya sha'awa ne a jikinsu har suka yi haka. Kuma abin mamaki shine waɗansu daga cikin maruwaita sun inganta waɗannan ruwayoyi zuwa ga waɗannan sahabban. To sai dai ba zai zama abin mamaki ba jingina ruwaya zuwa ga sahabi ya ce kaza, ko da sanadin ya inganta, matsalar sai ta zanto shi wannan sahabin a ina ya samu, tunda shi magana sa ba wahayi bace ba. Ina fata an fahimta. Idan abin da ya faɗa ya ci karo da zahirin Alqur'ani, ga mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, la yasbiqunahu bil qawli hum bi amrihi ya'malun, yusabbihuna al-layla wan nahara la yafturun, ba sa sabo, ba sa kaza. Sai wata riwaya daga Abdullahi da Abbas ko daga wani sahabi sai suna sabo, to kaga wannan riwaya sai an caje ta sosai da sosai sanadan wa matnan. A kalle ta fuskar sanadi, in ya inganta a duba matani akwai nakara ko babu nakara fil matn. Idan ya kasance akwai nakara a cikin matani, kaga sai a jingina ta gefe guda. Ba dan Abdullahi dan Abbas baya da matsayi ba, yana da matsayi, amma a cikin mataninta akwai nakara, dan haka ba za a karɓa ba. To da maganganu masu yawa waɗanda suke wannan kaɗan ne na rawaito kuma ku daga ciki, amma dai daga ƙarshe har yanzu ni ban kai gaci na ƙarshen bincike na kan wannan ayar ba, amma dai abin da nan natsu da shi shine abin da wato maganar da take cewa waɗannan almalak Haruta wa Maruta ba mala'iku ba ne ba, ba mala'iku ba ne ba, waɗansu mutane ne guda biyu a garin Babila cikin ƙasar Iraq wanda suke bayyana wa mutane su ingantattun mutane ne, salihan mutane ne, suna koyar da mutane tsafi. To amma kuma dan dabara in za su koya maka za su ce da kai mu din ma abin da kaji muna yin wannan taimako ne, in ba dan ka zo neman taimako ba za mu yi. In ka zo maganar kana bukatan ka sihirce wata mace ta ce sharadi shine kar ka sihirce kowace sai wanda zaka aura, kar ka sihirce matar wani. Duk yan tsafi a yau ba sa irin wannan yan dabo. In za a baka wata laya kan fa'ido ko kuma ta wane sai a ce to amma fa sai fa in za ka yi ne dan ka gudu daga sharri, kar a ganka idan ɗan fashi sun tare ka, amma kar ka yi amfani da su wajen ka yi abu kaza. Sun san ƙarya ne wannan sharadin da za su baka, ba za ka iya kiyayewa ba, amma dan su nuna wai su masu tsoron Allah ne, sai wannan ya sa a ƙara nutsuwa da su, sai a riƙa karɓa, amma ba wai dan suna jin tsoron Allah ba. Hatta ya kula inna ma nahnu fitnatun fala takfur.
Malaman da suka tafi kan wannan suka ce Harut wa Marut ba mala'iku ne, waɗansu mutane ne guda biyu. To amma saboda salaha da suke bayyana da suna nuna su na gari.